Ga watan Safar ko hijira 1440 da nawa? Da 45, wanda ya daidai da 21 ga watan August ko watan 8, hijira an miladiya 2023. Karatunmu na Bulugul Maram, wannan shine zama na 16 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma muna cikin babi da yake magana akan alwala, babin da yake magana akan alwala. Wancan satin mun karanta hadisin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, kuma muka yi alƙawarin cewar a wannan zaman insha Allah kafin mu shiga hadisi na gaba za mu ɗan taɓa tarihinsa a taƙaice ko? Abin da yasa ake ba da tarihin magabata don me? Don a yi koyi da su ko? To Sayyidina Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, wato ɗaya daga cikin khulafa'ul arba'a, shi Sayyidina Usman ɗan Affan ɗan Abul As al-Umawi, ana masa laƙabi da Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu, ma'abocin haske guda biyu. Me yasa haka yake? Ce saboda ya auri ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, da Sayyida Ruqayya da Sayyida Ummu Kulthum alaihi assalam. Har duka biyun da suke wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da muna da ta uku da mun ƙara maka. A Sayyidina Uthman amirul mu'minina ne, kuma akwai wata runduna da ake cewa Jaishul Usra, rundunar da aka tattale ta lokacin da ake cikin kunci da tsanani. To sai na Uthman ya ba da gudunmawa wadda ta kera ta kowa da kowa. A abin da ya ba da, idan za a kiyasta shi yanzu a irin kuɗi tsakanin dabbobi da uwar kuɗi, to abin sai ka ga ya ketara miliyan 100 abin da ya bayar na gudunmawa. Da haka da ya kawo dukiyar, manzo Allah sallallahu alaihi ya dinga sa hannunsa a ciki yana juya yana zalika malur rabi'un, zalika malur rabi'un, wannan dukiya ce wadda take cike da riba, wannan dukiya ta yi riba. Ya ce ma barra Usmana ma fa'ala ba'da yau, abin da Usmanu yau musulmi na daina sallah. Manzo Allah sai ya ce ba abin da zai same shi, ruwa ta sha. Yau tun a duniya shi aka gaya mai ruwa ta sha. A bisa idil khuduri an yi riwaya daga gare shi, ya ce ya halarci wani dare tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Allahumma inni raditu an Usmana fardi an Allah, ni dai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yadda da Usmanu, Allah yadda na yadda da shi kai ma ka yadda da shi. Saboda haka sai na Usman ya sai rijiyar nan ko wanda manzo Allah ya ce wanda ya siye ta dan aljanna ne. Wannan rijiya ta ba Yahude da ake biyan shi kuɗi ake iba yake tsawwala wa musulmi. Manzo Allah ya ce wa zai sai rijiya kaza dan aljanna ne. Sai na Usman ya kawo kuɗin ya ce kuma ya ba da ita musulmi a ita iba, ba wai shi haya za a yi ana karɓan kuɗi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bushara da aljanna, amma a wannan rijiya, amma ya gaya masa cewar absa ibtila'i da zai same shi. Bi'ir Arisin tana nan da ka fito daga masallacin Quba, idan ka fito ta ƙofar yamma, kana fitowa ta ƙofar yamma kamar ƙofar masallacin nan, kana fitowa ta waccan ƙofar daga masallaci, to idan ka karkata daman ka kaɗan, to wani tayil yana nan haka, an yi cycle, an yi wani adon wani tayil baki, to nan Bi'iru Arisin kenan, ita ce Bi'irul Khatam, aka sa bakin tayil alamar tarihi dan ka tarihi ya gushe. To ita wannan rijiyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ta, gona ce ta wani sahabi. Da ya fito daga Madina sai ya shiga wannan gurin. Ita rijiyar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ta, sai ya saka kafafuwansa a ciki. Ma'ana ya zauna a kanta, amma maimakon kafafuwansa suna wajen rijiyar, a sai ya zira su cikin rijiyar, sai ya zauna yauwa kamar zaman da sai haka. To Abu Musa al-Ash'ari nake zato, sai ya je bakin ƙofa ya ce yau ni zan zama mai gadin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai shigo ni ne zan masa yarji ya shiga. Da ya zauna kawai sai ga sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yadda, yana zuwa sai ya ce masa ala risilika, dan dakata bari in je in nemo maka izini gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana zuwa ya ce ya Rasulullah, Abubakar ne a ƙofa yake neman izini zai shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce masa ya shigo, ka gaya masa injini na ce a gaya masa shi dan aljanna ne. Yau eh, sai haka yana zuwa ya ce da sai na Abubakar, Annabi sai ya ce ka shigo, ya ce a gaya maka kai dan aljanna ne. Ya ce alhamdulillah, ya shigo. Da ya shigo sai na Abubakar sai ya zauna a rijiyar, bayan ya gaisa da manzo Allah sai ya zauna a rijiyar, shi ma sai ya zura kafarsa ciki irin yadda manzo Allah ya zura sallallahu alaihi wasallam. Can suna zaune sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya koma can bakin ƙofa, sai ga sai na Umar nan ya zo. Yana zuwa ya ce kai ma dakata, bara in je in nemo wa yarji. Shi ma ya shiga ya nemo masa yarji. Manzo Allah sai ce ka ce masa ya shigo, ka gaya masa in ji na a gaya masa shi dan aljanna ne shi. Sai na Umar shi ma ya shigo, bayan ya gaisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi ma ya zauna yadda suka yi, shi ma ya zura kawakuwansa a cikin rijiyar nan. Can sai ga sai na Usman da ya zo da muke magana. Da ya zo sai ce dakata, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi yarji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a gaya masa ya shigo, a gaya masa dan aljanna ne shi, amma ala balwa tusibu, amma shi zai gamu da ibtila'i a rayuwa, zai gamu da jarrabawa, amma dai a gaya mai shi dan aljanna ne, amma lallai akwai wata jarrabawa da za ta same shi a nan duniya mara daɗi. Shi ma aka gaya masa, ya faɗi godiya ga Allah kuma ya yi yawa da shukuru, sannan ya shigo. To sanda sai na Usman ya shigo, rijiyar nan ta cika. Yawwa, to ba gurin da zai zauna ya yi irin zaman da suka yi. Da haka sai ya samu gefen rijiyar sai ya zauna. To kun ga wannan zaman da aka yi a rijiyar da shigowar sai na Usman da zaman da ya a gefe, wato wani ramzi ne aka dinga fitarwa a gurin iri daban-daban. Eh, na farko dai su zaman da suka yi a rijiyar su uku, shi kuma sai na Usman bai samu guri ba. Ɗaya daga cikin Sufiyanan nan guda biyu, na manta wanne ne, ko Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan Thauri, sai ya fassara da cewar ai kaburburan su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai wafati, a binne shi a ɗakin Sayyida Aisha, sannan Sayyidina Abubakar sai ya wafati, shi ma ya samu guri kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Nana Aisha a binne shi, sai Sayyidina Umar ya wafati, shi ma a samu guri a ɗakin Sayyida Aisha a binne shi. Sanda Sayyidina Usman zai wafati ba guri, sai yasa sai zauna a baya, sai da haka ba guri. An fahimta? Sannan da ya ce afsa ibtila'i da zai same shi, to manzo Allah yana da wani zobe. Lokacin da aka yi zoben nan aka yi masa stamfi, saɓani Muhammadu Rasulullah aka rubuta ko Allahu Muhammadu Rasulu, haka saɓanin yaya rubutun yake tsakanin malaman sira. Ala ayyi halin, shi wannan rubutu da aka yi a jikin zobe, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fara aika wasiƙu ga sarakuna yana kiransu zuwa musulunci, sai aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ai sarakuna ba sa karanta wasiƙar da babu stamfi a ciki, da haka a samu wata shaida wadda za a dinga yi a wasiƙar, wadda idan aka danna an san daga gunka wasiƙar nan take. Yawwa, kamar sa hannu haka yake.
Shikenan sai aka ce to aka samu zobe aka yi wannan stampi. To wannan zobe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, waye ya zama khalifa? Sai da na Abubakar. To sai aka danka wannan zobe a hannunsa sai ya saka. Kun san dan kwaɗan manzo Allah shi yadda yake sa zobe, adan yana cikin hannu, ba kamar mu yadda muke yi adan a shi zai juya shi yake alaihi salatu, yana ciki adan. Mana me ake ce mai kwaɗo, za a ce mai komi dutsen, yawwa dutsen to yana cikin hannu, silin shi ne a waje alaihi salatu wassalam. To sai na Abubakar shi ya karɓi zoben bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu shine mai yin wasiƙa kuma shine zai dinga yin stampi. Da sai na Abubakar ya wafati, to sai na Umar ya karɓa, yayi shekarun da yayi na khilafa. Da ya wafati saurawa sai na Usman, zobe sai ya da hannunsa. Ko kun san zoben nan da ya da hannun sai na Usman, ana hilafa ana hilafa, ran ya shiga wannan rijiyar da shi bai samu guri ba, ya shiga kawai zoben nan ya fada ciki. Shi sai na Usman zoben nan sai ya fada cikin rijiyar. Saboda haka da ya fada rijiyar nan, sai na Usman ya sa a fito da zoben nan. Aka yi duban duniya aka rasa zoben. Saboda haka sai ta yi ai zoben nan sai an nemo shi ko da ta kai a yashe rijiyar gaba ɗaya a fidda ruwanta, sai an ɗauko zoben nan. Eh, ai ina ga sai da aka yi kusan kwana 3 ana fitar da ruwa, ana fitar da ruwa, yadda aka yashe ruwan nan kaf, zoben nan ba gan shi ba. To kun ga zoben nan batansa, tun daga batan zoben nan to har yau musulunci bai ƙara zama lafiya. Tun daga lokacin fitintunu suka fara shigowa khilafan Sayyidina Usman. To su fitintunun, wato idan muka shiga za mu maganar su kuma, to wato sai mu yi awa ɗaya ba gama yadda aka yi ba, amma dai mun ɗan saka wani ɗan tubali. In ran da muka buɗe karatun sira, to za a ji waye asalin silar kisan Sayyidina Usman da aka zo aka kashe shi. To asalin silan wani ne da ake ce masa Ibnu Abi Sarai, Abdullahi bin Abi Sarai. Ya musulunta ya kai matsayin da ya zamo cikin masu rubuta wahayi. In an saukar da aya, manzo Allah ya nemi masa imla'i ya rubuta. Yana cikin kuttabul wahayi, sakatarori na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran nan ayan nan ta cikin suratul mu'minun, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-'idhama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai manzo ta sauka, sai manzo Allah ya biya masa yana rubuta. Ana zuwa nan shi kafin manzo Allah kai sai ya faɗi cikon ayar, sai ya daga kai ya ce in fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah ya ce haka za unzila, haka ta sauka, shine cikon ayar. Shikenan wannan shi sai ya zame masa fitina, ai kawai sai ya ridda ya koma maka, sai ai qur'anin ma da shi ake haɗawa, a kawo aya nan shi ma ya kawo, a kawo ya kawo, je ga mutanen Makka, kawai ya ridda. To wannan Ibnu Abi Sarai, manzo Allah sai ya halatta jininsa, ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. A fatahu Makkata manzo Allah ya zo da runduna mutum 10,000, mutum 10,000. Da ya zo maka rundunar da babu yadda za a yi, mun zo mu 10,000 mayaƙa, a ƙaddara ko mayaƙanku ba su fi su 1,000 ba, to ya za ku da mu? Ai mun fi ƙarfin ku. Sai da haka Abu Sufyan yana sarkin Maka, Abbasu yana abokinsa. Da aka zo Maka da daddare ya rage zango ɗaya a shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kowane soja, kowane sahabi ya kunna fitila irin a ci balbal ɗin nan, kowa sai da ya kunna a ci balbal. Ka kaddara fitila 10,000, ai kaga za a ga haske. To shi Abu Sufyan ya fito yana ran gadi, sai ya ga haske, sai yake gaya wa abokin da suke tare, kai wannan hasken fitila To akwai wasu alhazai da in za su zo hajji ko in za su zo Maka suke kunna irin wannan fitilar. Sai shi ɗayan ya ce masa, ai ina ga suwana ne. Sai Abu Sufyan ya ce lamarin ya fi ƙarfin ƙabilar suwana, dan adadin su bai kai wannan yawan ba, baka ga hasken ba ne? Sai ya ce haka ne. To suna tafa suna tafa kawai sai ga Abbasu amman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da Abu Sufyan, ya ce Abal Hakam, ya ce Abal Fadli, me yake faruwa? Sai ya ce ai manzo Allah ne sai ya zo muku da rundunar da babu yadda za ku da ita, ya fi ƙarfin ku. Da haka abin da nake gani, ka miƙa wuya ka zo in kai ka gaban annabi kawai. Ya ce in ni ne fa na yi kaza na yi kaza. Ya ce ka zo mu je kawai, wannan da kake gani abin hawan manzo Allah ne, a kansa nake, ka zo in ɗauke ka a kai ma zan goya ka mu tafi, ba wani abu. Ya ce in ina jin Umar bin al-Khattabi, in an je ko kowa ya ƙyale ni shi ba zai ƙyale ni ba. Ya ce kakka damu, ni nace ka zo mu ce. To shikenan ya ɗauko Abu Sufyan suka taho. Da suka taho, dama an san da yadda sarki yake hawa, ko hakimin kaza hakimin kaza, ko kowace mutane da jama'a. To an yi kamar haka a sahabbai, kowane sahabi yana wakiltar wasu mutane, yana shugabancin su, kowanne da tutarsa, kwamanda, yawwa. To haka, to sai suka taho suna wuce mutane, suna wuce kuma kwamandojin. To amma sai a dinga ce ah, to abun hawa dai na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to amma wanda yake kai sai a ce a to Abbas ne dan Abdul amun annabi ne akai, to amma waye na bayan? Shi da daddare ci wannan waye a baya, waye ɗauko? Haka dai ya dinga wucewa. Eh, har ya zo can da Sayyidina Umar yake radiyallahu anhu. Saboda haka Sayyidina Umar yana laluba ya ce to wannan sayyidina Abbas ne bafa annabi, waye na baya? Ai yana guni kai aduwullahi Abu Sufyan ne. Sai ya tashi, yana tashi sayyidina Abbas sai sauri ya ƙara wa abin hawan sauri, ita kuma rigar sai na Umar tana harɗe shi, amma da kan a zo zai kaddamar masa. To kan a zo ya riga sun zo, ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zo. Kagan aka zo gaban annabi, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ba mai magana sai an jira mai annabi zai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka musayin yawo tsakanin Sayyidina Umar da sayyidina Abbas. Shi sayyidina Abbas yana ba da kariya, so yake ai sulhu, bai so a zubar da jini a Maka, domin gida ne, ɗan uwa ne, surukai ne, meye meye, haka baya so. Shi kuma Sayyidina Umar yana ganin kawai ba wata alaka tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, wanda duk yake Allah kawai ba ruwanmu da shi. To ana wannan musayan zance tsakanin Sayyidina Umar, Allah bai magana ba sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa sai na Umar ya ce da sai na Abbas, wannan fa makiyin Allah shi ya jawo aka yi yaƙin Uhud, shi ya jawo aka yi yaƙin Ahzabu, aka kashe wani, aka yi kaza, aka me za mu tsaya mu wani me za mu yana Abbas yana a'a ka ƙyale shi, ai mu so muke kaza. Har magana ta kai sai na Abbas ya ɗau zafi, ya ce da sai na Umar, wai ko dan ba dan dangin ku ba ne kake wannan? Sai na Umar ya dariya ya ce wallahi musuluncin ka a ce a ban musulunci, a ce tsakanin mutum biyu ba mutum ɗaya, tsakanin kai da babana wanda ya haife ni haɗawu, Allah ya ban mu kullun aljanna, ya ce a ciki in ba ɗaya ɗaya ya tafi wuta, ɗaya ya tafi aljanna. Ya ce wallahi zan ba ka mukullin aljanna ka tafi aljanna, babana in ba shi mukullin wuta ya tafi wuta, saboda yin haka zai fi faranta wa annabi rai. Na san musuluncin ka sai ya fi manzo Allah sai ya fi son musuluncin ka fiye da musuluncin babana, to ni kuma na fi son abin da annabi yake so akan abin da ni nake so. To sai manzo Allah sai ce to shikenan a bari, kai Abbasu ka tafi da Abu Sufyan, gobe ka fito da shi ya tsaya ya ga irin taimakon da Allah ya mun, sun fitar da ni daga garinsu, suna gani na a matsayin rarrauna, yau ga a yadda na dawo, ya ga irin taimakon da Allah ya mun, ka tsaye da shi akan hanya ta inda za mu dinga wucewa. Inna Abbasu ya tafi da Abu Sufyan. Saboda haka washe gari sai aka to sai zo kafin ya tafi da shi sai zo ya samu manzo Allah sai ya Rasulullah, Abu Sufyan mutum ne mai son a bashi girma, yana son a yi mai wani abu na girma na darajta shi, ni ina ganin me zai hana a yi masa wani abu ko da za a ja hankalin sai musulunta. Shikenan sai manzo Allah ya ce to shikenan Allah ya kai mu. Washe gari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya shiga gidansa, Kafin Abu Sufyan, kowane mutum ma in ka aka bi ka ka shiga gida ka kulle, manzo Allah ya ce a ƙyale ka abu mutum har gidansa a masa wani abu. Sannan wanda duk ya shiga harami ya tsira, wai wa man da kalau kana amina. To wanda kuma ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya tsira, ko ba dan gidan ba ne aka bi shi ya gudu ya shiga gidan Abu ya tsira, kaga ya an kara wata. Yawwa, to aka yi masa wannan. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutum 15, sanda muka buɗe karatun sira za mu faɗi su. Mutum 15, ya ce waɗannan ba su shiga harami ba, ko rigar Ka'aba suka riƙe, ya ce a kashe su. Ba wai harami ko waye ba, mutum 15. To a cikin mutum 15 ɗin nan akwai wannan Ibnu Abi Sarahin da nake muku maganarsa, mai rubuta wahayi da ya rubda ya ce ai da shi ake haɗa Ƙur'ani. Manzo Allah ya ce shi ma duk inda aka gan shi a kashe shi. An fahimta ai, yana cikin mutum 15. To duka mutum 15 ɗin nan akwai su Ikirima, akwai su Safwanu dan Umayya, akwai su Abdullahi bin Khutalin, akwai ƴan mata guda biyu nasa da suke waƙoƙi na zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai da mana an samu wani yanayi, sai wannan ya tafi ya je ya nemo alfarma, sai ya ce wajen manzo Allah, ya Rasulullah, wani dan uwana ne an ce kuma a kashe shi duk inda an gan shi, ko za a yi mun dama in masa kaza kaza. To aka dinga yi. Yayar Sayyidina Ali ko kanwarsa Sayyida Ummu Hani, ina ga yayarsa ita ma sai ta ce akwai wasu mutanen ta ce ka a taba mata su.
Cikin manyan.
Eh, ta ce ka a taba mata su. Baka da ta je ta ga Sayyidina Ali, ta ce ai ba ta ka a taba wani da wani. Sai Sayyidina Ali ya ce kin ma isa ki hana mata, wallahi duk inda muka yi aran gama da su sai mun kaddamar musu. Sai ta ce haka za mu kawai, ta ruga ta tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da Sayyida Fadima. Sai ta yi sallama, ya ce man wace? Ta ce Ummu Hani. Manzo Allah ya ce lalai da Ummu Hani, me yake tafa da ke? Ta ce Rasulullah, wane da wane na ce ka a taba su, kuma Sayyidina Ali ya ce wai duk inda ya gansu ya. Sai manzo Allah ya ce mata qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Ba wannan mutum biyun ba, duk wanda kika nuna kika ce ka a taba shi, na ce ka a taba shi, ki je ki faɗa musu. Kaga magana ta kare. To a irin haka wani ya shiga wasu Safwanu dan Umayya, amma shi Abdullahi dan Khutalin ya je ya riƙe rigar Ka'aba. Aka zo a ga an bi shi za a kai shi, sai ya shiga Ka'aba ya riƙe rigar Ka'aba. To saboda tsabar kwarjinin da harami yake a gurin su, gashi Annabi ya ce ko ya riƙe rigar Ka'aba kai, da ya je ya riƙe rigar Ka'aba sai da aka daɗa koma aka ce Rasulullah, ga Ibnu Khutalin can mun tarba shi ba mafita, amma kuma ya riƙe rigar Ka'aba. Manzo Allah ya ce uqtulu, eh, ku kashe shi, ko me ya riƙe ku kashe shi. Aka kashe shi. To su Safwanu shi ma wani dan uwansa ya zo, isarsa tana da tsawo, mu ƙyale shi. To Abdullahi dan Abi Sarahin ɗin nan, sai na Usman sai ya shiga masa, shi kuma an taba shayar da su tare, eh, dan uwansa ne na shayarwa. Sai na Usman sai je kamo shi ya ce ka zo mu je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana zaune cikin sahabbai, sai na Usman sai ya zo da Ibnu Abi Sarahin. Yana zuwa da shi ta nan fuskar, sahabbai duk suna zaune, ba halin su yi wani abu saboda Annabi yana nan, amma da bayan nan za su kawai da ya taho da shi ta nan kawai sai manzo Allah ya haka ya kau da kai, ya kuma tahowa ta wannan, manzo Allah ya ƙara kau da kai, ya kawar musu da kai. Saboda haka ƙarshe dai ashe manzo Allah yana ba wa sahabbai wani action ne, amma su ko Allah bai sa sun lura ba. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shikenan Ibn Abi Sarahin sai na Usman ya zo da shi, ya nema masa ceto da karbuwa da waye. Manzo Allah ya ce shikenan, ya musulunta. Manzo Allah sai ce amma ya zauna a Makka, kai ya bi mu Madina. An karɓi musuluncinsa, an karɓi tubansa, amma ya zauna a nan Makka, kai ya je Madina. Da ya tashi ya zauna a Makka, kai ya je Madina. Da ya tashi suka tafi, sai manzo Allah ya ce da sahabbai, yanzu ku kuna zaune
Yadda yake ɗauke kan nan.
na ɗauke kai, me ya hana ku kashe shi? Ni da na ba da umarni na ce duk inda a gan shi a kashe shi, Nan din ma na janye, ai ban janye umarnin ba. Me ya hana wani a cikin ku yana taho da shi ya kashe shi? Na kau da kai, na kau da suka ce kai, ai bai fahimta ba ya Rasulullah, ai da ka sani ko da ida ka nuna mana ka dan ibta mana za a gama. Manzo Allah ya ce ma kana li nabiyyin an takuna lahu ka'inatul ayat, ai annabi ba zai taba, annabi ba zai taba zama mai ɗabi'ar ibta ido ya magana da ida ba, annabawa sun huta nan. To ashe abin da Bahaushe yake cewa kaddara ta riga fata, shi wannan Ibnu Abi Sarahi shi ya jawo aka shahidantar da Sayyidina Usman. Da manzo Allah ya wafati sai ya nemi rubuta takarda yana neman a ba shi dama ya dawo Madina. Sai na Bakar ya ce masa a'a, annabi tun da ya ce ka zauna a nan kai zaman ka a nan. Sai na Umar, sai na Bakar ya wafati, sai na Umar ya hau hilafa, sai ya ƙara rubuto takarda ya ce wai sai na Umar ya bashi ya dawo Madina. Sai na Umar ya ce to ya daɗin, ai kaga nan ba magana ba dawowa yake nufi ba ko haka ba, tun da ya ce daɗin kaga ya ta gatse ne yawwa. To sai ya fahimci magana, to bai da ba. Sai na Umar ya hilafa ya wafati, lokacin sai na Usman ya zo yana Maka. Da sai na Usman ya zo sai ya turo mai da takarda ya ce yana so ya dawo. To sai na Usman na gaya muku an shayar da shi, sai shi ya nuna masa wannan albar sai ya ce ya dawo. To kun ga dawo wannan kusan duk fitinar da take cikin musulunci a yau tana da alaka da dawowa Ibnu Abi Sarai.
Shi sa wato manzo Allah ya ce
Ya ce dakata, kuma aka so a kashe shi ma duk dan kai fitinar, amma tunda Allah ya riga ya sai an yi. To da aka tashi har lamari ya lamari, sai na Usman ma ya sa shi gwamna a Misra. To wannan da gwamna a Misran da aka sa shi, wato in muka ci gaba ne ya mu rasa matsaya. Mu tsaya a nan din, in Allah ya kai mu za mu dora. Abin da muke so a sani, sai na Uthman Allah ya ƙara masa yadda yana cikin mubashirun bil jannati, kuma wanda manzo Allah ya yarda da su. Raka'a ɗaya yake da daddare, amma kuma in ya tara ita tun farkon dare kuma sai dab da salatu za a salami. Eh, Qur'ani to ake saukewa, ya raka'a ɗaya yake saukar Qur'ani a wuce. Eh, yake saukar Qur'ani ina amman huwa qanitun ana al-layl ko qa'iman wa sajidan huwa yadharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi ko. To sai na Usman irin su kenan. Saboda haka ya rawaita hadisi 146. An shahidantar da shi shekara ta wato 35, a ɗan shekara 82. Mun ziyarce shi a radiyallahu anhu, daga cikin sahabbai yana daga cikin wanda ake gane kabarinsu yanzu a baki a kai tsaye, wanda tunda shi yana daga baki baki shaura duk sun tattare. To amma dai shi sai na Uthman ana ziyaran kabarin shi a baki a yana na akan hanya da zaka tafi ziyaran, kana tafi kana tafi, duk sanda za a yi ziyara in ka je za ga kabarin sa an fi cika, nan ne dandazon jama'a suke. To nan ne kabarin sai na Uthman, amin albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine aka rawaita hadisin alwala ɗin nan a gurinsa da muka karanta a wancan satin. Saboda haka gashi tarihin nasa ya ci mana lokacin mu, amma muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin abin da muka ji. Na haka a hankali muka sa karatun sira za a dinga jin abubuwa makamantan wannan insha Allah. Rana ita yau sai mu tashi.
Wurin ta ƙarshen tarihi sai dai
Eh, na ga tara ta yi.
Ina misali wani sati
Oke, a ɗan ɗora.
ko kaɗan ne sai a
Eh, to sai mu je hanya, in muka ɗan samu hanya mu sauka ba. Eh, to shikenan, Allah ya kai mu rana ita yau insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai da sai addu'a.